Ya je ya riƙa na al'umma, in ya je ya san daga ina zai fara. To wannan shine an ɗaura mutum akan hanya. To shi alƙali na da akwai abubuwa da yawa a ofis ɗinsa, to in ya je irin wannan matakin zai fara ɗaukowa ya duba. Wana bi man'i mu'amalati yatimin wa safihin wa raf'i amrihi ma ilayhi. Zai kuma sa a shelanta, sabon alƙali ya zo guri ko gari, ya sa a shelanta, ko yanzu a zamani a rubuta a jarida da abu hanyoyin sadarwa na al'umma cewa ya hana mu'amala da maraya da kuma safihi, wawa da Hausa, amma abin da ake nufi a shari'a shine almubazzari, wanda bai san zafin dukiya ba. To ya hana mu'amala da su, kuma wanda duk ke tare da su ya kawo al'amarinsu ilai zuwa ga alƙali ya sanar da wannan. Da haka duk wanda ya je mu'amala da maraya ya siya daga gare shi ko ya saida mashi, to ya yi banza. Haka nan safiyi, sai da izinin alƙali ko kuma alƙali ya san al'amarinsu. To wannan duk dai bibiya ne don kare dukiyar mai rauni. To daga nan bayan wannan sai a mataki na gaba, su mafil khusum, sannan ya ce a kawo masa fayil ɗin masu rigingimu, masu husuma. Wannan ya kawo ƙarar gonarsa ko ƙarar bashin da yake bin wani ko dukiyarsa da wani ya ansa. Warattaba katiban adalan sharɗan. A wancan lokacin alƙali shi zai zaɓin ma kansa sakatare, kamar a ce rijistara. To ya samun ma, ya jeranta ma kansa sakatare adalan, adali. To wannan sharaɗin yana da saɓani tsakanin malamai cewa marubucin alƙali, sakatare, na cewa dole sai ya zama adali. To an su ce haka ne saboda alƙalin ya samu natsuwa, saboda shi ma wani ɓangaren mataimakinsa ne, ya kamata a samu siffan adalci. Wani suka ce kuma ba sharaɗi ba ne. Suka ce sharɗan hakan sharaɗi ne. Wani suka ce shine katiban adalan sharɗan, wannan sharaɗi ne ya zamanto sakatarensa mai masa rubuce-rubuce, rijistara kenan, a adali. Ka muzakkin, kamar yadda kuma a kotunsa ya zamanto yana da muzakki. Muzakki shine wanda zai faɗi masa halayyan halin mutane ko halayyan mutanen da suke zuwa ba da shaida, kafin su ba da shaida idan